Na sani kana fama da maƙiya. Na sani ke ma kina fama da maƙiya. Duk duniya babu wanda baya fama da maƙiya. Sai dai mai tunanin cewa zai yaƙi maƙiyansa har ya ƙarar da su gabaki ɗaya, wannan yana ɓata wa kansa lokaci ne kawai. Yana yaudarar kansa ne kawai. Domin ba za a daina ƙiyayya da kai ba sai ran da ka mutu. Kada ka taɓa waiwayawa zuwa gare su. Kada ka taɓa mayar da martani zuwa gare su. Tuna ka ji, duk duniya babu wanda maƙiya suka tsangwama, suka addaba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mayar da hankali kaɗai zuwa ga yaƙi da maƙiya, ya mayar da hankali kaɗai zuwa mayar da martani zuwa ga maƙiya, da ba mu tsinci kanmu a inda muka tsinci kanmu ba a yau. Don haka, yi kwaikwayo, kada ka taɓa mayar da martani gare su, ci gaba da ayyukanka kawai. Dama hali na maƙiya kenan, so suke yi su janye hankalinka daga abubuwan da kake yi. Ba sa so su ga ka yi nasara daga cikin abubuwan da kake yi na rayuwarka. Ba sa so su ga ka kai inda kake so ka kai. Ba sa so su ga ka cimma burinka kamar yadda kai kake so ka cimma burinka. Saboda haka ya zama wajibi a gare ka yin aiki tuƙuru da kawar da kai, matuƙar dai kana so ka cimma abin da kake so ka cimma a cikin rayuwarka. Daga ƙarshe, ka yawaita wajen neman kariyar Allah daga sharrorinsu, domin maƙiya tabbas suna da haɗari a cikin rayuwarka.